Su kuma sai suka ɓace game da soyayya. Duka ko ina shedan yana da madakhil da zai hallaka mutane. Shi yasa in kana cikin addini da imani, kai ta addu'a Allah ya tsare ka. Annabi da kansa, saboda ya san a irin wannan babin zai faru, sai wasu maganganu guda biyu game da shi kansa. Na farko yake cewa, ya ku mutane na, kar ku wato ainihin kuzuzuta ni kamar yadda Kiristoci suka kuzuzusa Isa ɗan Maryam har suka kai sa matsayin Allah. Sai ce, to ku sani ni bawan Allah ne kuma ni manzo Allah ne. Ku ce bawan Allah ne ni kuma ni manzo Allah ne. Shi yasa babu sunan da annabi ya fi so irin bawan Allah, ka ce masa bawan Allah. Shi yasa za mu ga cikin Qur'ani, za mu ga Allah yana yawan kiransa da wannan sunan, saboda shi ma Allah yana son ya riƙa kiransa da wannan sunan. Cikin suratul Isra za mu ji Allah yana cewa subhanallazi asra, sai ce me? Bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu liyuriyahu min ayatina, liyuriyahu min ayatina. Ko cikin suratul Jin Allah ya ce wa annahu lamma me qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa. Cikin suratul Najmi sai ce wa auha ila me abdihi me ma auha, yayi wahayi zuwa ga bawansa akan abin da ya masa wahayi. Kaga kenan a nan annabin sai ya faɗa masaban sai ce ni bawan Allah ne ko manzo Allah ne. Kaga tun a wannan hadisin annabi yake so ya daidaita mu game da matsayinsa. Ya kuma sake yin wani magana yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah kar ka sa bayan rayuwata ya zama kabari na ya zama abin bautan mutane. Kaga da annabi ya san akwai matakai da za a zo mutane za su nemi su bauta masa. Yasa in ka je yanzu bala'in da ake a rauda ya isa yadda in ka je aikin hajji, ka je rauda wajen ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga ƙoƙarin da wannan askarawan suke game da mutane kasuwa annabi shirka, kasuwa Allah shirka. Saboda wani koyi yana zuwa, madadin in ya zo kabarin manzo Allah ya ce assalamu alayka ya rasulullah, kai salati. Abinda fa ake so kai kenan, assalamu alayka ya rasulullah, kai ka masa salati, assalamu alayka ya Ababakar, assalamu alayka ya wa ya Umar. Shikenan, ba a so ka ƙara wani abu. Wani yana zuwa kawai da ya daga hannu, ya rasulullahi ka buga min buƙata na, ya rasulullahi. Wannan shirka ce, ita ce abin da annabin dama ya guda. Ana ganin wani bidiyo da wani ɗaya daga cikin 'yan sandan Saudiya ya hango wani yana ta ƙoƙarin ya nemi buƙata wajen manzo Allah, sai ya ce masa haza shirk, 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 shirka ne, yana koransa. To kaga a hakan ma ana ta fama da jama'a, inda an sake kuma fa bauta masa za a kuma yi, sai a manta da wane ne asalin ma wanda ya halicce mu, wa ma tukunna ake nufi da bautan. Ai ɗaya daga cikinsu, wani malami daga cikinsu, cikin sufaye, yana ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya. Na ji yana wani magana, ɗan uwa ne na Abdul Jabbar Nasiru Kabara Kano, sai ke cewa wallahi ina rantse muku da Allah, da Makka da Madina a hannun mu take. Da kanshi yake faɗin wannan, da Makka da Madina a hannun mu take, to da an samu matsala. Yace da iya abin da za mu riƙa yi a wajen nan Allah kaɗai ya gani, Allah kaɗai zai gani, Allah kaɗai ya sani. Ya ce amma sai take hannun mutanen nan suna ta kiyaye alfarman manzo Allah, suna ta kiyaye matsayin Allah da wa. To da fa in an sake zai zama da cewa zaka je Madina, zaka je Maka, ka rasa waye Allah waye manzo Allah. To wannan kuzuzutawar soyayya da ake yi wa annabi sai ta kai ga wasu suna son annabi da jahilci, ba su san yake soyayya ba. Jahilci ya kai wasu san annabin sai kai su wani mataki ta shirka. Kuma dama abin da annabi ya guda ke ce kar ku kuzuzuta ne, kamar yadda nasara suka kuzuzuta wa Isa dan Maryam. Yanzu meye matsayin Isa dan Maryam a wajen Kiristoci? Allah kuma dan Allah. Wannan matakin ake so a kai mu. Idan muka yi sake, za a ga wasu na ta magana, wai shi wannan issue din har yanzu bai kare ba. Ai ba zai kare ba sai ran da aka yadda cewa annabi bawan Allah ne, sai ran da aka yadda cewa Allah shine ake nufi da buƙata kuma da bawa da bauta. Shi manzo Allah dan sako ne, ba yadda za a yi kuma wani dan sako kuma ya zama shine Allah.
Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Wannan kenan. Wato ka'idojin guda bakwai ba za su biyu mu kawo su gaba da wannan lokacin ba, amma za mu kawo abin da ya sawwaka. Sai ka'ida ta biyu da ya kawo, sai ke cewa abin da ya kai mutane zuwa ga shirka shine girmama kaburburan salihan bayi, kaburburan waliyai, kaburburan salihai, irin manya-manyan malamai. Ka kalli kabarin Shehu Usman bin Fodi, ka je ka karanta littafan Shehu irin su Nurul Albab, je karanta littafan Shehu irin su Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'ah, je ka karanta littafinsa irin su wa Wasiqatul Ikhwan. Ka dubi yadda ya biji-biji da shirka da al'ada irin wacce muke yi yanzu. Duk gashi nan bayan mutuwar Shehu, duk yanzu an ci gaba da yi a kabarinsa. To wannan girmama kaburburan sai kai matakin yanzu an kai matakin wa shirka. Girmama sun ta hanyar ƙawata su, girmama kaburburan ta hanyar gini akan kabarin. An fahimta? Sai ya zo mutu, wani shehi ya mutu, kawai sai ya zo a zagaye kabarin sa ya hubbari. Ka je ka duba kabarin manzala, babu wannan. Ka je Baki'a, na tabbata duk wani wanda yake jin kansa a Najeriya cewa shi shehi ne ko waliyi ne, bai kai sahabban manzo Allah walittaka ba, ko ya kai? Amma ka je Baki'a, kabarin sahabbai ne sama da 10,000 kwance a wajen, sahabbai ne sama da 10,000 kwance a wajen. Duk kana kuna gani ai, wani kabari kuka ga an bagi ne, wani kabari kuka ga an hubbari? To amma ka je ka duba kaburburan waliyan da ake ce waliyai ne yau, ka je ka duba kaburburan imamai da ake cewa imamai ne yau, ka duba yadda kaburburan ya koma yau. An ƙawata su, an yi hubbari, an ƙawata, an yi duk wani abin da za a yi, ana kaiwa ziyara, ana neman kuɗi da su. Kuma duk wanda ya zo wajen bai bar wajen sai ya yi shirka, sai ya yi ɗawafi, ya zagaye kabarin, sai ya zauna ya roƙi buƙata a wajen mai kabarin. Kabarin manzan Allah ma in ka nemi buƙatar ka a wajen Allah ya rushe aikinka, saboda ba a neman komai wajen manzan Allah. A wajen wa ake nema? Annabi salati ya ce mai ta masa, ba abin da ya faɗa ba kenan, ya ce ku ringa yawan mun salati dan salatin ku yana isa zuwa gare ni. Annabi ya ce ana bijiro min da salatin ku a duk sanda kuka min salati. Annabi ya ce ku yawaita yi min salati, man salla alayhi salatan sallallahu mi alaihi biha ashara. Sai kaga an zo an ƙawata kabari, an yi siminti da rubuta suna ma awa, da rubuta suna akan kabarin cewa kabarin shehi wane ne. Ka je ka duba iyakan abin da ake iya yi wa kabari a sadda mutum ya mutu, iyaka shaida da za ka ga da kabarin dan wanka ne, banda wannan ba buƙata kai wani abu. Shi ma wannan sunnan da aka same sa lokacin da dan uwan annabi ya rasu, dan uwansa wanda suka sha nono ɗaya, ana ce mishi Usmanu bin Maz'un, ya rasu, annabi ya sa aka kawo gawansa aka haka kabari, sai aka saka shi. Bayan an saka shi an rufe, sai yasa aka yayyafa ruwa akan kabarin. Bayan an yayyafa ruwa, sai annabi ya ɗauko dutse sai saka a saman, a can saman kabarin haka. Sai aka ce me yasa ka sa dutse a kai? Sai annabi ya ce na sa ne saboda in gane kabarin dan uwana da shi. Kaga banda wannan ba abin da ake kenan. Kaga annabi ya ce a gini ba. Yasa annabi ya masa Sayyidina Ali wata wasici, ya ce duk inda ka je, duk kabarin da kaga an mashi tuzo, annabi ya ce ka baze shi. Duk gidan da kaga an sa hoto an yi zane, ya ce ka share hoton. Shi yasa hatta tudun kabari ma akwai bid'a a kanta. Kabari ya an binne mutum, zai ga an sa ƙasa ya yi tulluwa, wannan ma bid'a ce. Kabari ba so ya wuce tulluwanta, ba so ya wuce shibir, wannan kuma shi da shibir tsayi, wato tozan ba so ya wuce haka tsayin, wato tulluwan kabarin kare ya wuce tsayin haka. Amma za ka zo ga ko ƙaramin yaro ne aka loda mai ƙasa, kai ka ɗauka babba ne ya mutu. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kai mu zuwa ga shirka a yau. Ka je ka duba wani kabarin shehi ne a yau ba zuwa yau Allah shirka. Mu muna da bidiyoyin suna wayan mu, suna da cikin laptop namu. Kuma wa ya fito cikin su ya haramta haka? Shikenan sai a bar Allah, a bar neman buƙata Allah. Ina ma'anan Allahu samadu din? Qul huwallahu ahad, Allahu me as-samad, wanda ake nufi da wa? Sai ka ɗauki duk buƙatar ka sai ka koma da ita zuwa ga wani shi ka ce shi zai biya wa buƙatar.
Wai kai sai ka ji an magana sai su ce ai abin da muka fahimta shine mu matsayin mu bai kai mu kira Allah ba, su ko suna kusa da Allah, ai dole mu kira su. To Allah ya ce to ko ka kira su ba ji za su yi ba. In tad'uhum lami la yasma'u du'a'akum walau sami'u. Allah ya ce ko za su ji abin da ka faɗa ba za su yi ansa maka ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu ba wanda ya sai baka labari irin wannan. To kan ga wannan matsalan ma tana cikin mu ko ba ta ciki? Tana cikin mu. Yanzu ma ba ma kabarin Shehu ne ba kawai, kuma mutum ma in ya mutu kawai sai yan uwan shi je su yi bulo. Kaga an shigo da bulo makabarta, kai ka ɗauka wani abin kirki da ka ɗauka za a ƙara tsayin fence ɗin makabarta ne. A wai kabari ne za a zo a gewaye. Ba abin da zai amfana mishi, ba abin da zai amfana mishi, kuma ba abin da zai amfana mu. Allah ya kiyaye. Sai abu na uku shine sallah a makabarta ya taimaka wajen shirka. Shine mutane su gewaye waje su riga yin sallah, ga kaburbura kuma mutane suna sallah a wajen. Wannan ya bayi zuwa ga mutane su riƙa bautawa masu kaburbura. Sai annabi ya ce kar ku yi sallah a makabarta, la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, inji manzo Allah. Kar ku yi sallah yayin da kabari yake. Annabi ya ce kuma kar ku zauna akan kabari, saboda wannan yana daga cikin mataki na uku da yake kaiwa mutane su rabu da Allah. Saboda shedan yana da tarko da yawa, yana da dabara da zai kawar da ku daga bin Allah subhanahu wataala. Kuma yana gaya muku wani abu, duk yadda kake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yadda ka kai ga kaunan manzo Allah, na rantse da Allah in ka je wa Allah da shirka lahira wuta zaka je. Wanda ita ce karatun, wallahi wuta zaka je. Duk yadda ka kai ga son annabi da soyayya ka riƙa nuna wa annabi soyayya, kai ka kai zaton son ka da manzo Allah zai cece ka lahira in ka je wa Allah da shirka. Shi kanshi annabi ma sai da Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta, sai ce la yahbatanna amaluka, sai ce wala takunanna min al-khasirin. Yace mun yi wahayi gare ka kai wanzu Allah da wa'inda suka gabace ka cewa wallahi in kai shirka za mu lalata aikinka. Annabin ma an masa magana bare kai. To wani ya ɗauka cewa soyayyar shi da yake wanzu Allah ko da ya kauce hanya yayi wa Allah shirka, tsammaninsa in ya je lahira wannan soyayya za ta ƙwace ta. Da za ta ƙwace ka, za ta ƙwace Abu Ɗalibin amma manzo Allah. Ko za ka ce kai kana so ka nuna cewa ka fa amma manzo Allah san manzo Allah ne, amma da ya mutu akan shirka mai Allah ya ce? Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ya ce daga yau ma kaka nema masa gafara saboda ya mutu akan shirka. Kuma ka duba irin soyayyar da ya nuna manzan Allah, har yana cewa wallahi raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyaril bariyati dinan, wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yace na rantse muku da Allah, ni na ma fahimci addinin annabi tafi kowane addini tsarki, tafi ta alkhairi. Yace in dai ina raye ba wanda ya sai taɓa manzo Allah sai bayan ƙasa ta rufe min ido. Kai ka nuna manzo Allah wannan soyayyar tun yana annabi yana ƙarami ke gidansa, amma ya mutu lahazar shi ta ƙarshe bai ce la ilaha illallah ba. Lahazar sa ta ƙarshe annabi ya kuka yana cewa zan nema maka gafara Allah, Allah ce kar mu sake jin wannan a bakinka. Kaga kenan soyayyar da ya nuna manzo Allah da kariyarsa ta amfane shi. Ashe kenan duk yadda kake tunanin kana son annabi, in an magana ka ce wai kin annabi ne a daidai kai, har ma ne cewa ta ya za a raba Allah da manzansa? Dama wace baka za a raba Allah da manzansa? Magana ce ta matsayi yake. Shine karatun ba ka gane ba. Duk yadda kake son annabi in ka je wa Allah da shirka wuta zaka je. Yasa annabi ya kalli yar sana na Fatima ya ce salini min mali ma shi'iti la ugni anki min Allah shay'a. Roge ni da abin da ke so na dukiya, amma an aje lahira ba zan amfana miki komai ba. Annabin ne ya faɗa da kansa. Amma kai ka zo ka tada hankali, kai ka zo ka ce an ce ba za a nemi taimakon manzo Allah ba, kaza kaza kaza, ya za a ce za a yi haka? Wannan kin annabi ne, wannan renin hankali ne, wannan ma kafirci ne, kai duk wanda ya haka ma ya kamata a kashe shi. Eh, tauhidin jama'a kun fahimci abin da kyau? Yanzu maka ban mutane a cikin wannan ba a hallaka ba. Ina addinin? Farkon abin da Allah ya fara kafawa manzanninsa A sadda kai dalilin ma aiko manzanni fa akan wannan tauhidin ne fa. Dalilin da yasa aka fara aiko manzanni, waye manzon farko? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akan wannan sai da ya shekara dubu babu hamsin, shekara 950 yana fama da mutanensa. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin, Allah ya ce illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan, Allah ya ce wa hum zalimun. Shekara 950 yana gaya musu ku dawo ku bautawa Allah, Allah kaɗai ake bautawa ma, Allah kaɗai ake nufi da buƙata. Shekara 950 da suka ki Allah sai musu ruwan tufana. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, sai ce me? Ani ibudullah, sai ce me? Wajtanibu tagut. Allah ya ce kowace al'umma mun aika mata manzo cewa a bautawa Allah kuma a nisanciwa. Amma baran gaya muku wani likita wanda ba ku sani ba. Wayannan mutanen da suke tattauna da hayaniyar cewa su dole kai a yadda cewa abin da za a iya roƙa Allah kaɗai zai iya, annabi ma zai iya. Abinda yasa suka nace akan wannan ba fa akan manzo Allah, in dai kai in suka sallama to duk an rushe wata buƙata da suke nema wajen shehinansu. Kaga idan an ce ba za a nemi taimakon annabi ba sai wa? To ina min babu aula kuma wa shehinansu. Shine damuwarsu. Da haka domin yanzu yadda za a yi domin su ceto shehinansu daga wannan faɗuwan wannan matsayin da suke ganin zai faɗi, to bari su tabbatar wa annabi da shi, sannan sai su tabbatar wa shehinansu da shi. Wannan ita ce kawai, ba wata matsala ba ce. Inda ta annabin ne kadai za su sallama, amma me yanzu zai yi daidai a ce ba za su nemi taimakon manzo Allah ba kuma a ga suna neman taimakon shehinansu? Zai yi daidai? Haka ba zai yi daidai ba, hankali ba zai kama ba. Dole a sa annabi a gaba domin a karewa. Ita ce kawai, ba wani abu ne. Tunda dan shehi ya fito yana ta jawabi, ya ce ba wani magana, ya ce muna neman buƙata wajen shehunanmu, dole in matsala ta sami mu za mu kira sunan shehunan. Ya ce ba wata matsala ba ce. Shehin nan da yake magana fa ya mutu tsawon wajen shekara 40 a mace yake, amma ya yi magana cewa dole duk wata buƙata za a iya nema a wajensa. Shikenan sai mu kyala Allah? Me yasa ba za mu yadda musallama mu ce kawai Allah ake nufi da buƙata ba? Me yasa ba za mu yadda ba? Akan wannan fa aka ɗauki kwana da kwanaki ana ta bala'i. Sai kuma can sai aka zo aka ce to dole kowa ya yadda Allah na ko'ina. Akan wannan mas'ala Malam Jafar ya ce Allah na sama, aka je aka kai ƙararsa wajen sarkin Kano cewa Malam Jafar ya zo da al'amari mai girma. Menene laifin Malam Jafar? Shine Malam Jafar ya ce Allah na sama. Shine akan wannan matsala sai da aka shirya muƙabala a fadar sarkin Kano cewa Malam Jafar ya ce Allah na sama zagin Allah ne. Da aka dole yadda cewa Allah na ko'ina. Shi ma an gaya muku liket ɗin da yasa dole suke so kowa yadda Allah na ko'ina ba a sama yake ba, shine tabbatar da aƙidar cewa kowa Allah ne. Saboda idan aka ce ko Allah na ko'ina, to wannan ko'ina shi ma yana iya ɗaukan sunan Allah. Da haka zaka iya roƙonsa, zaka iya bauta masa. Ya ga dama ya ce wannan bishiyar ma Allah ce, saboda Allah na ko'ina. Allah ya bayyana a jikin bishiyar, ita ma bishiyar ta zama Allah. Ita ce, ba wani abu ba ne, kawai su fito fili su gaya ma jama'a. Idan muka sake aka bar wannan abin ya tafi a haka, to fa kenan musulunci ya rushe kenan. Dan in babu tauhidi, me ma'ana la ilaha illallah? Ba za ka shigo musulunci ba sai ka tabbatar da wannan. Kuma ka tabbatar da wannan, kuma a haɗa ka da wasu mutane a ce su ma suna da matsayin da Allah yake da shi, to me ma'anar faɗin la ilaha illallah? In ka ce la ilaha illallah ne, nafiyun ne wa ithbat fa, korewa ne da tabbatarwa. La ilaha, babu wani abin bautawa, illallah, da gaskiya sai Allah. To ka tabbatar da wannan, kuma ka zo kuma cikin musuluncin ka zo ka kore da neman bukatu a wajen wasu wanda Allah kaɗai ke iya yi. Wata jawabi ne ba mu yi akan wannan ba. Sai mas'ala ta gaba, wanda shi ma shine mas'ala ta huɗu, sallah da ake yi sadda rana ke fitowa. Shi ma ya taimaka wajen zuwa ga shirka. Sadda rana ke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu mu yi sallah a sadda rana ke ƙoƙarin wa fitowa. Yace saboda wannan lokaci shedanu masu bautan shedan suke bautawa, ƙahon shedan ne ke bayyana, sai masu shibba masu wa bautan shedan sai su fada su yi masa sujuda. Kun ga ita ma wannan aqidar ta bayyana bautar shedan yanzu an cika ta a duniya. Kokari suke sai sun kakaba mutane wannan. Bidiyoyi ne ina da su sun kai 10 Wanda Turawan yamma ne ke ƙoƙarin tabbatar da bautan shedan ita ce bauta.